Masu iya magana suka ce gurbin ido ba ido ba ne, na san za ku yi mamakin jin wannan kalma a bakina, to kuma tso domin ku saurari wannan saƙo. Ƙayataccen littafin nan mai suna Gurbin Ido yana kan YouTube channel mai suna Mira Novels, wanda Hajiya Mira da kanta take karantawa. Gurbin Ido labari ne kan wata bafulatanar yarinya mai suna Maimunatu Marainiyar Allah, wadda dabbobi suka kasance abokan rayuwarta. A hannu guda kuma magidanci ne da ke tsananin so da ƙaunar matarsa. Kwatsam Allah ya mata rasuwa, sai dai ya kasa samun wacce za ta maye gurbinta. Duk wacce ya kalla ganinta yake a gurbin ido. Domin jin irin kishi, ban tausayi da kuma gwagwarmayar da ke cikin labarin, sai ku hanzarta zuwa YouTube channel mai suna Mira Novels domin jiyewa kunnuwanku. Gurbin Ido yana nan a channel mai suna Mira Novels.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Leka fuskar Karima Abbu yayi, ya sake murmushi tare da girgiza kansa. Tunda ya ce mom za su zo Saudiya, take ƙoƙarin ƙaryar rashin lafiya. A lallai sai ya barta ta koma Najeriya. Duk da ta jima da farkawa daga bacci, amma tunani da fargaba ya hana ta buɗe idanunta. Idan ta farka kenan ya tabbata gari ya waye, a yau su mom za su zo ko? A hankali Abba ya raɗa mata a kunna cewar a nan fa za su sauka, kina so su ganki kina bacci ne? Duk da aikin da aka yi masa, har yanzu yana shan wahalar faɗin wasu kalmomin. Zumbar Karima ta tashi ta zauna tare da ture duvet ɗin da ta rufe jikinta da shi, ta ce, "Da gaskiya nan za su sauka? Don Allah Abbu, ka bar ni na koma gida. Wallahi ba na son na haɗu da mom." Nare nare ta yi da idanu, wanda ya sanya Abbu jin ransa duk ya dagule. Laifinsa ne da take cikin wannan tsoron, laifinsa ne da mom ta sanya tsoro a zuciyar Karima, domin yana gani take mata baya tankawa. To sai dai a yanzu ba zai bari ta bi ta kan Karima ba. Zai karɓa wa Karima ‘yancinta ya fito a cikakken namiji, saɓanin baya da yake kamar wani lusari. Shafa bayanta Abu yayi cikin lallashi ya ce, "Babu abin da zai faru, Karima." Ita dai Karima hankalinta bai kwanta ba, a sanye ta yi dukkan shirinta ta gama, ko abincin kirki ta kasa ci. Faɗuwar gaba kawai take samu, ga tunani kala-kala da yake yawo a cikin zuciyarta na yadda mum za ta yi mata. Ta yiwu a jinyace za a kwashe ta a maida ta Najeriya. Asibiti suka nufa wurin therapy ɗin Abu. Ta saba a koyaushe kusan tare suke yi, tana ƙarfafa masa gwiwa, amma a yau zama ta yi daga waje tana wasa da yatsunta. Hankalin Abba na kanta, hakan ya sanya ya kasa mai da hankali ya yi therapy ɗin nasa. Matar ta gaji ta sallame shi. Fitowa yayi ya samu Karima fuskar nan tata babu walwala ko kaɗan, ya zauna a gefenta ya ce, "Ko dai zaki tafi gida ne?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Lokaci ya ƙure Abbu, ka ce sai an sabunta visa." "Babu komai, Allah ya kawo su lafiya. In dai ba za ta yi min ihu a waje ba ai da sauƙi ko?" Shiru Abbu yayi yana tunanin anya mai da auren Karima da yayi shine abin da ya dace da ita. Tamkar ta karanci tunaninsa ta ce, "Tun asali ina matuƙar tsoron mom tun kafin na zamo matarka. Wannan ba abu ba ne da nake tunanin zai tafi a dare ɗaya. Kuma sai na ƙara yi mata laifi ta hanyar auren mijinta. Kaga dukkan abin da ta yi min aini ce na ja ma kaina ko?" Girgiza kai Abu ya ce, "Ki daina faɗin haka, babu laifi a aure na, laifina ne, ke matata ce, haka ita ma. Ni ne na kasa yin adalci har hakan ya faru. Zan yi ƙoƙari na ga na gyara komai." Murmushi Karima ta yi ta ce, "Allah ya baka iko, amma bana son abin ya zo da irin hukuncin da ka yanke a baya. Abu, zuciyata ta jima tana yaudara ta, ban taɓa fahimtar muhimmancinka a rayuwata ba sai da ka fita daga cikinta. Idan na zauna nakan yi tunanin na aure ka ne saboda dukiyarka, na sadaukar da kaina a gare ka ne saboda alkhairin da ka yi min, na aure ka ne a matsayin sakayya. Amma a lokacin da ka yi nisa da ni gaba ɗaya, sai na ji rayuwar ta sauya min. Ko da a ce a farkon dalili na kenan, amma a yanzu ya sauya. Zuciyata wawuya ce, ta kasa gane soyayyar da kake yi min sai lokacin da ka nisanta da ni. Abu, ka yi min alkawarin ba za ka sake ɗaukan shawarar zuciyarka ka aikata irin abin da ka aikata a baya ba. Ka sake ni kana tunanin shine zai zame min nutsuwa, bayan kai kaɗai ne kake sama min cikakkiyar nutsuwa." Ahmad ta tuna ta yi sauran kawar da shi daga cikin ranta. Tabbas ta so Ahmad, ta jima tana jinyar soyayyarsa a zuciyarta, kuma tana tunanin shi ma yana son ta. Sai dai bai taɓa nuna mata ko da kwatankwacin kulawar da Abbu ya nuna mata ba. A ranar da Abbu ya fara ganin ta, duk da cewar ga ta gagawar ɗansa, ya goyi bayanta tun kafin bayyanar gaskiyar al'amarin, bai san ta ba, bai san komai a kanta ba.
Amma ya bi duk yanda zai yi ya kuɓutar da ita daga wahalar da take ciki. Da a ce babu tallafi daga Abu, shin yaya Ahmad zai ci gaba da ɗawainiya da ita? Abu shine ya rushe katangar da Ahmad ya gina a tsakaninsu har alaƙarsu ta yi ƙarfi. Ta jima tana mafarkin rayuwa da Ahmad. Sai dai haɗuwar da suka yi bayan sakinta da Abu yayi ya buɗe mata idanu akan alaƙarsu da Ahmad. Shi ɗin yaya ne a gare ta, kuma tana fatan har abada ya zamo hakan a wurinta. Abu miji ne a gare ta, tana kuma burin ta mutu ƙarƙashin inuwar aurensa. Sun jima a zaune, kanta na jingine a jikin Abu har bacci ya fara ɗaukanta. Abu ya ce ta tashi su koma gida, yana ambatan gida ta farka firgigi tana waiwaye waiwaye. Abu ya kama hannunta yana lallashinta. Ko da suka koma gida kasa bacci ta yi, duk da baccin da ta rasa a daren jiya na damunta. Da ƙyar Abu ya lallaɓa ta ya kwantar da ita. Sai da ya kwanta a gefenta tukunna sannan ta samu nutsuwar yin bacci. Karima na bacci su Mom suka iso, wanda nauyin baccinta ya sanya bata ji shigowarsu ba. Umaima da Zee da Hammad duk sun ruɗe saboda murna, sai zagaye gidan suke yi suna iface-ifacen su. Fatima kuwa kai tsaye ta nufi ɗaki ta yi kwanciyarta bayan sun gaisa da Abu. Karima fa tana nan, kallon Samam ta yi tamkar bata san me ya ce ba, sai da ya sake maimaitawa ta ce, "Am, ban gane ba, Karima tana nan kuma, uban me take yi a gidan mijina, ina take?" Tashi ta yi ta nufi ɗakin Abu ta yaye abin da Karima ta rufe jikinta. A firgice Karima ta tashi ta fara dibi-dibi, sai da Abu ya riƙe ta domin hakan ya zama mata tamkar ciwo. Sanadin lalurarta ta baya, matuƙar ba a tashe ta a bacci a hankali ba, gaba ɗayanta a firgice take tashi, wanda hakan ke hana Abu tashin ta matuƙar ba dole ya zamo ba. Sannu, su Fatima ne suka iso, kin farka sosai? Kai Karima ta gyaɗa masa alamun eh, duk da jikinta gaba ɗaya rawa yake yi, sannan ta fara ƙoƙarin jan abin rufarta sakamakon rufe jikinta. Sakamakon kasa baccin da ta yi ɗazu ya sanya ta cire kayanta ta sanya rigar da ba za ta yi mata nauyi ba. Ba ta yi tunanin su Mam za su iso kafin ta tashi ba. A fusace Mam ta nufe ta tana ƙoƙarin kai mata duka, Abbu ya tare ta. Dukan ya sauka a bayansa, cikin ɗaga murya Mam ta ce, "Da ya sake ki a Najeriya shine kika dawo nan zaman karuwanci ko? Uwarki kike yi a ɗakin mijina? Na maida ta," Abbu ya furta yana sake tura Karima bayansa da ta takure ta rufe fuskarta da hannunta. Nuna Karima Mam ta yi ta ce, "Ni za ka ci amana akan wannan abar? Wane ne shaidar ka ka maida ta? Idan ma ka maida ta a yanzu sai ka sake ta wallahi, tunda kun munafunce ni kun zo kuna cin amana ta, ka ha'ince ni Abbu. Dama ita za ka ɗauka kuka haɗa baki da kamfaninku suka ce babu wanda za su ɗauka ɗan jinya?" Tashi Abu ya ce, "Amina, idan abin da ya kawo ki kenan ki koma gida, ba na son ganin ki anan, kar ki ɗaga min hankali kin ji ko?" "Me kace? Wallahi babu inda zan je, sai dai wannan matsiyaciyar ta bar garin nan. Wata nawa kuna zaman haramun?" Cikin tsawa Abu ya ce, "Get out." Wanda hakan ya sanya Karima ta yi wata irin zabura ta sake ja da baya. Nufarta ya yi ta ja da baya domin ta gama ruɗewa. Kanta har wani irin juyawa yake yi daga tashinta daga bacci ta gamu da wannan masifar. Rungume ta yayi ta fashe da kuka, ya kalli Mam ya ce, "Get out na ce, idan kin zo ki ɗaga min hankali ne to wallahi ki tafi, bana buƙatar zaman ki a nan ɗin." Fita Mam ta yi ta buga ƙofar ɗakin. Abbu ya ci gaba da rarrashin Karima har ta samu nutsuwa. A sanye ta shirya ta fita falo tare da Abbu, suka samu su Umaima suna kuka. Abbu suka nufa, Zai da Hamad suka riƙe kafarsa. Zai ta ce, "Abbu, ni ba zan koma yau ba, sati 2 Mam ta ce za mu yi, kuma yanzu ta ce wai ka kore mu, don Allah ka bare mu zauna." Dafa kanta yayi yana murmushi ya ce, "Kar ki damu kin ji, ku yi zaman ku anan, ita kadai na kora domin faɗa ta yi min." Kallon Mam ta yi ta kalle shi ta ce, "To Abbu, idan ta yi maka faɗa kai ma ka dinga yi mata mana. Haka na ga yaya Fatima na yi mata, shi yasa ma ta daina yi mata faɗan." "Allah ko Zainab? To ni ma haka zan yi." Kallon Mam yayi ya ce, "Idan har ba za ki zauna lafiya ba, to kawai ki tafi, domin zan iya yanke alaƙa da dukkan abin da zai tayar min da hankali a yanzu." Kafin Mam ta buɗe baki Zai ta ce, "Abbu, ka yi sauri mu gudu ɗaki, fada za ta fara yanzu." Dariya ya kama hannun Zee, tana jinsa da gudu suka nufi ɗakinsa, Karima ma ta bi shi a baya da sauri. Dunkule hannu Mam ta yi ta ce, "Wato kun ma mai da ni mahaukaciya ko? To wallahi daga ku har uban naku zan yi maganin ku. Babu kyau zagi a Makka in ji malaminmu," Umaima ta farta tana barin wurin. Dukkaninsu haɗuwa suka yi a ɗakin suna hira. Suna tambayar Karima yadda aka yi ta haɗu da Abbu. Ta faɗa musu komai sannan ta ba su labarin yadda kamfanin su Abbu na Saudiya yake. Har suka zagaya kamfanin sai da suka yi umara dukkaninsu sannan suka fara shirin komawa Najeriya. Sati 2 ya rage a sallama Abbu gaba ɗaya, duk da kamfanin su suna ƙoƙarin mai da shi matsayinsa, amma ya nuna musu baya son zaman Saudiya saboda iyalinsa. Ranar da su Mom za su taho, Abbu ya ce Karima ba za ta biyo su ba, haka Mom ta tafi ba tare da ta yi masa sallama ba.
Zuwan mom ya rage ma Karima walwalar da take ciki, kullum cikin fargabar komawa gida take. Tun tana barin abin a zuciyarta har ta fito ta faɗa mata Taishu, ta nemi shawararta. Nasiha Taishu ta yi mata akan ta ci gaba da biyayyar take yi, ko da wasa kar ta sake ta tankawa mom dukkan abin da za ta yi mata. Aka suka gama kwanakin da za su yi, aka sallama Abu, aka bashi follow up bayan wata 2. Haɗa kaya Karima ke yi, jiki a sanyaye. Abbi ya zauna a gefen ta ce, "Karima, ba na son kina wannan tunanin, kin sani ko? Na ce kar ki damu, ba za ki koma gidana ba. Na riga da na yi magana da ƙanina, an sama miki gida." Kallonsa ta yi ta ce, "Da gaske Abbu?" Yaɗa kansa ya yi alamun eh. Karima ta sauke wata ajiyar zuciya ta ce, "Wallahi har na ji daɗi, na gode sosai mijina." Karɓar kayan da ke hannunta yayi ya ce, "Ya kamata mu yi sallama kafin mu koma gida ko?" Hannu ta saka ta rufe fuskar ta. Ta ce, "Mun yi fa." Hannun nata yayi kissing ya ce, "Yaushe muka yi? Ai ba mu yi ba, sai dai mu yi yanzu. Ba kya so ki samu bebin ki a ƙasa mai tsarki?" Kallonsa ta yi ta ce, "Ina so mana." Murmushi ya ce, "To an gama." Lallab Abba Karima ta yi akan ya fara ajiye ta a gidansu ta gaisa da iyayenta tukunna. Tare suka tafi, ya ga sun kauce hanya. Tana ma Suleiman kwatancen inda zai kai ta. Cikin mamaki Abba ya ce, "A'a Suleiman, ina zaka kai ta ne?" Ya ce, "Am wallahi." Dakatar da shi Abba ya ce, "Ka yi min magana ɗaya kawai, menene ya faru?" So saƙeya Suleiman ya yi, Karima ta buɗe baki, Abba ya hana ta magana. Komawa ta yi ta takure a gefe, Suleiman ya ce, "Wallahi Hajjiya ce ta saka aka tashe su a wancan gidan, ni kaina ban san inda suka koma ba." Cikin ɓacin rai Abba ya ce, "Da izinin wa ta aikata hakan? Kuma waye da waye suka kore su?" Suleiman tsuru-tsuru yayi ya ce, "Da ni da mai gadi ta saka muka karɓi mukullin, amma da bakinta ta tashe su. Ina da tabbacin bata san inda suke zaune ba, kai ne kai jagora aka tashe su ko Suleiman? Ina so daga yau ka ajiye aikinka, na sallame ka." Kusan kwacewa motar ta yi daga hannun Suleiman, bakinsa na rawa ya ce, "Don girman Allah, don girman Allah Alhaji ka yi haƙuri, wallahi cewa ta yi idan ban je ba sai ta kore ni daga aiki." Abu bai tanka masa ba, ita ma Karima ta yi tsit. Abin da ta sani shine idan ta saka baki Abu zai iya gwanya mata. Har suka isa gidan su Karima, Suleiman na magiya, Abu ya ɗaga masa hannu ya ce, "Ya isa," baya son ya sake jin komai daga gare shi. Har cikin gidan ya shiga, ya yi sallama, Ina da Taishu suka fito suna masa maraba. Zama ya ce, "Sai yanzu nake jin abin da ya faru daga bakin direba. Ita Kariman duk zaman da muka yi bata ce min komai ba wallahi. Ki yi haƙuri mama, ban san an yi haka ba wallahi." Ta ce, "La babu komai Alhaji. Ai ka yi mana ma, Allah ya saka maka da alkhairi." Taushu ta furta tana murmushi, ya ce, "A'a ba za a yi haka ba mama, saboda wannan gidan fa naku ne, kyauta na mallaka muku shi, saboda haka ku kwashe kayan ku ku koma can. Don Allah Abu ka bar mu a nan, za mu fi jin daɗin zama a nan ɗin. Kaga da kuɗin mu muke biyan haya, babu wanda zai tashe mu." Karima ta furta cikin shagwaba. Murmushi Abu yayi ya ce, "Kamar yadda na faɗa, gida naku ne, mallakin ku ne, ko da a ce mutuwa na yi baya cikin abubuwan da za a raba gado da shi, domin sunanki ne akai Karima, tun asali gidan da sunanki na saye shi. Na yi kuskure da ban faɗa miki ba, ban kuma mallaka miki takardun a hannunki ba. Haya ba ta da tabbas. Kowane lokaci mutum zai iya buƙatar gidansa, dole ku tashi, amma wancan kun san naku ne. Ku yi haƙuri ku koma can mama." Kallon Abba Karima ta yi galala cike da mamaki, da gaske kyauta ya mallaka mata gidan da suke ciki, wace irin soyayya Abba yake yi mata har haka? "Ba iyakar gidan ba, har kayan cikinsa da sunanki aka saye shi Karima. Saboda haka kar wani ya sake yi miki iko da gida domin naki ne. Idan kuna ganin za ku zauna a nan ɗin ba zan muku dole ba. Amma ina ganin wancan ɗin sai ya fi muku kwanciyar hankali kuma sai ya fi cikin mutane akan wannan." Taishu tamkar wadda aka kafe a wurin haka ta tsaya cak tana kallon Abbu tana kallon Karima. Hawayen da ya tara idanunta ne ya hana ta magana. A wurin Abba ya ɗauko wayarsa ya kira ƙaninsa da ya sayi gidan a wurinsa, ya tambaye shi abin da ya faru. Faɗa sosai Abba ya yi masa, ya nuna masa gida ba mallakinsa ba ne domin babu sunansa a kai, kuma kar ya sake jin wani ya tunkari gidan da niyyar karɓarsa, domin masu gidan sun ce za su shiga kotu da dukkan wanda ya aikata hakan. Haƙuri Uncle ya baiwa Abu da suka rima ta waya, sannan Abu ya fita, Suleiman ya ja shi zuwa gida. Suleiman na aje Abu ya nufi mai gadi ya faɗa masa abin da ya faru. Nan fahantar mai gadi ta kaɗa domin an kori ma'aikata da dama a idanunsa. Direbobi kansu an kore su sun fi 10 kafin dawowar Abbu, wanda sanadin Abbu ne Suleiman ya yi ƙarko a gidan. Ya san tun da Abbu ya furta ya kori Suleiman, to tabbas ransa ya yi mummunan ɓaci ne. Abbu yana shiga gida bai bi ta kan yaransa ba ya kira mam. Fitowa ta yi tana cika tana batsewa, ya ce, "Ba ni ɗin gidan Karima." Wani kallo ta watsa masa ta ce, "Ban gane gidan Karima ba, gidan Karima ko gidan 'ya'yana?" Murmushin takaici Abbu ya ce.
Ce, "Tunda na kwanta ciwo Amina, ciwo na bai dame ki ba sai tunanin gado ko? Me yasa kika aika aka karɓi makulli daga hannun Karima bayan gidan mallakinta ne?" Hannun Mom ta sanya a ƙugu ta ce, "Wallahi da raina ba za ka mallaka wa wata banza gida ba sai bayan raina. A yaranka wa ka mallaka wa gida sai wata banza?" Limshe idanu Abu yayi. Ya danne fushinsa domin a yau ta kai shi bango. Buɗe idanunsa yayi ya ce, "Da a ce na san zamana da ke ciwo zai haifa min Amina, da ban dawo daga Saudiya ba. Wadda kike kira da banza ta fi ki komai a wurina, domin ta fi ki sona, ta fi ki nuna min kulawa, ta fi ki hankali da zurfin tunani duk da shekarun da kika bata kuwa. Na faɗa a gabanki, zan kuma faɗa a gaban dukkan wanda zai zamo shaida. Gida na Karima ne kuma na saye shi da sunanta. Ba 'yata bace, amma cancantar ta ya sanya nake fitar da dukiyata nake mallaka mata ba tare na ji koɗar a hakan ba. Wani irin gata ne ban miki ba, wani irin kuɗaɗe ne ban kashe miki ba, me kika nema kika rasa daga gare ni? Ki faɗa min, duk da bana tare da ke iyakar haƙƙin da zan iya saukewa da ke rataye yake a wuyana ina saukewa. Ke kika zaɓi ki zauna nesa da ni, ba ni na zaɓi hakan ba. Ki fita daga cikin rayuwata da Karima, idan ba haka ba zan yanke hukunci mafi muni a kanki. Wallahi Amina, duk abin da nake miki ke ce kika ja ma kanki." Barin ta yayi a wurin ya shiga ɗakin ta, ya binciko makullin gidan, sannan ya ɗauki takardar gidan ya baiwa Suleiman ya ce ya kai wa Karima. Bayan zuwan Suleiman, Karima ta kira Abu ta roƙe shi ya yi haƙuri ya bar Suleiman ya ci gaba da aikinsa, ba laifinsa ba ne abin da ya faru. Amincewa Abu ya yi tare da yi masa warning akan aikata abu ba tare da izininsa ba, sannan ya ce Suleiman ya taho da Karima, baya so ta kwana a gidansu. Karima ta yi tunanin Mom za ta tare ta da maganganun banza yadda ta saba, sai ta ga ko ƙyallin Mom bata gani ba, shi ma Abu korarsa ta yi, ta ce ya koma wajen Karima ba ta buƙatar sa. Su ne suka damu Karima da faɗin, "Anti, na saka wannan ma?" Wata doguwar rigar gown ta ɗauko ta nuna wa Karima, amsa mata Karima ta yi ta ce, "Eh, saka ta, amma daga ita ba za ki saka wani abun ba, akwatin ki zai iya lalacewa." Dire rigar zai ta yi akan akwatinta ta sake koma wardrobe ɗinta da sauri tana binciken kayan da za ta saka. Sati ɗaya da dawowar su Karima aka yi hutun makaranta, hakan ya sanya su Umaima suka nemi Abu ya bar su su je Abuja wurin ƙanin Mom su yi hutunsu a can. Babu musu kuwa Abu ya amince, sannan suka ce Karima ce za ta taya su haɗa kayan tafiya, domin a yanzu ba sa bi ta kan mom ɗinsu. Sam Abbu ya ƙi yarda ya ce ba za su wahalar da ita ba, sai da Karima ta ce masa babu matsala sannan ya amince. Tare suka nufi ɗakin su Umaima, yana zaune duk abin da ya ga za su yi ya dakatar da su. Ganin Abbu yana neman cire musu walwala ya sanya Karima ta kore shi ta zauna suna haɗa kayan a tare. Cike da jin daɗi Abbu ya sallami yaransa a airport yana ta murna gida ya zama nasu su su kaɗai. Sai dai matsalar ɗaya ita ce Mom. Duk da ta fita harkarsa a satin nan baya tunanin hakan zai ɗore domin ya fi kowa sanin halin matarsa. Suna isa gida ya zauna tare da yi wa Karima alamun ta zauna a gefensa. Kallon ƙofar Mom ta yi ya ce, "Kar ki damu, ki zo ki zauna." Zama ta yi ya ja ta jikinsa wanda ya sanya ta limshe idanu ta wani lafi a jikinsa. Karo na farko da suka zauna a falo suka sake duk da ta san hakan ba zai ɗore ba. Tana wannan tunanin ne ta ji Mom ta buɗe ƙofa. Ƙoƙarin matsawa daga jikin Abba Karima ta yi ya sake riƙe ta tare da mai da hankalinsa kan TV. Haka ta takure kamar mara gaskiya a jikin Abbu tana rarraba idanu. Wani mugun kallo Mom ta watsa mata sai da ta haɗiyi yawu sannan ta koma ɗakinta ta fito riƙe da mayafi ta yi waje. Binta Abbu yayi da kallo ya girgiza kai domin tuni ta cire tambayar unguwa a tsarinta. Sai da ta fice sannan Karima ta sauke wata ajiyar zuciya. Abbu ya kalle ta cikin tausayawa, yana so ya raba ta da wannan gidan ko ta samu ta yi rayuwar aure cikin sakewa, amma har yanzu ya kasa samun gida. Gidan da ƙaninsa ya tabbatar masa ya samu yana dawa Najeriya aka ce masa gidan bai da kyau, idan an samu wani za a yi masa magana. Amma har yanzu shiru bai sake ji daga gare shi ba. Zare ɗan kwalin kan Karima Abbu yayi ta riƙe ɗan kwalin cikin sauri tana waiwaye. Numfashi ya sauke ya ce, "Karima, menene haka ne? Kaman za a yi miki wani abu? Tuntuni nake cewa ki saki jikinki, ke ma fa nan gidanki ne." Kallonsa ta yi ta ce, "Na manta ba sa nan. Mom ce ta ce kar na sake zama babu ɗan kwali a falo." Cije baki yayi ya ce, "To ni kuma na ce kar na sake ganin ki da ɗan kwali a falo. Maganar wa za ki ɗauka?" A hankali ta furta, "Taka." Ta mai da kanta ƙirjinsa, shafa bayanta yake tare da alwashin duk wannan tsoron sai ya cire mata shi ta kowace hanya.
Ya jima yana lura da ba taɓa fitowa babu ɗan kwali ba, wani lokacin ma sai ta yafa mayafi take fitowa falo. Ya yi tunanin kunya ce kawai, bai taɓa zaton sharaɗi ne Mom ta yanka mata ba. Tabbas ya yi sake da har Mom take taka Karima yadda take so, amma a yanzu ba zai bari ba. Ya rasa ta sau ɗaya, ba zai bari ya sake rasa ta a karo na biyu ba. Mom bata dawo ba sai bayan magariba. A lokacin Karima da Abu suna zaune a tsakiyar falo suna cin abinci. T-shirt ce a jikin Karima mai ƙaramin hannu da kuma gajeren wando sakamakon zafin da ake yi. Ta saki gashin kanta ya kwanta a bayanta. Ta harɗe ƙafafunta tana ta watsa loma ba tare da damuwa ba. Ci suke yi suna kallon TV suna dariya ita da Abbu, wanda hakan ya yi matuƙar ƙonawa Mom rai. Sai ta girgiza da ganin Karima, domin ba za ka taɓa cewa Bahaushiya ba ce a yanayin da take zaune. Ta yi matuƙar kyawu duk da babu wata kwalliya a fuskarta. Duk yanda Mom take so ta yi downgrading Karima, kullum ji take yarinyar ta fi ta komai. Tana danne zuciyarta ne kawai, ba ta so ta bi shawarwarin da ake bata, amma a yanzu tana jin tabbas in dai ba raba Karima ta yi da mijinta ba, ba za ta samu nutsuwa ba. Cikin tsawa Mom ta ce, "Uban me kuke yi min akan kafet?" Zabura Karima ta yi tana ƙoƙarin tashi, Abbi ya riƙe ta ya ce, "Kar ki je ko ina kuma kar ki ce komai idan har ba ni ne na yi miki magana ba. Umarni nake baki, kin ji ko?" Duk tsoron da Karima ke ji, gyaɗa kanta ta yi, ta koma ta zauna, zuciyarta na wani irin duka. Cikin murmushi Abbi ya ɗebo abinci a spoon ɗinsa ya ce, "Buɗe bakin mu gani." Babu musu Karima ta buɗe bakinta ta karɓi abincin. Mom na tsaye tana kallon su. A fusace ta yi kansu, ta saka ƙafa ta yi bal da flask ɗin abincin. Gaba ɗaya abincin ya zube musu a jiki. Abba nunawa ya yi, bai san tana yi ba, ya janyo Karima ya ɗaura ta a cinyarsa. Yana karkaɗe mata jikinta ya ce, "Sorry kin ji, kin ɓata kayanki ko, amma ai na san kin ƙoshi." Ta gama tsorata, amma ba ta da wata mafita da ta wuce Abu, saboda haka ta sake makalewa a jikinsa. A hankali ta farta masa e, fuskar ta ya ɗago ya ce, "Abincin bai ɓata miki fuska ba ko? Ko dai zaki cire kayan anan na ɗauko miki wasu, kar yaji ya ɓata min kyakkyawar fatar ki." Zare idanu Karima ta yi tare danna kanta a ƙirjin Abbu ta girgiza kai. "Ke tashi dan ubanki," Mom ta furta cikin tsawa. A tsorace Karima ta sake makalewa a cinyar Abbu, tamkar za ta shige jikinsa. Abbu na dariya ya ce, "Ya zaki ce mata ta bar cinyar mijinta bayan kin ce kin bar mata ne mu karata, da izinin wa ma kika fita?" Hannu Mom ta saka a ƙugu ta ce, "Kai har namijin da zan tambaya unguwa ne mara adalci wanda bai san haƙƙin iyalinsa ba, banda cutarwa kana fama da lalura zaka maido da yarinya?" Dago fuskar Karima Abu ya ce, "Matata ta amince da zamanta a rayuwata. Domin lalura ta bata tauye ta ta kowane fuska ba. Babu daren da zai gifta ba tare na tabbatar na sanya mata albarka ba, ko kwa rabin raina." Kunya ce ta kama Karima, Mom kuwa saboda takaici ƙwalla ce ke neman zubo mata. Sau biyu Abbu yana zuwa ɗakinta tana korarsa, tana faɗin me zai iya yi mata ya fice ya bata wuri, sai gashi yana goranta mata akan abin da ta faɗa. Tashi Abu ya riƙe hannun Karima ya ce, "Mu je ki canja kayan nan naki ki yi min tausa, kin ji yar albarka." Kallon Mom yayi ya ce, "Yauwa, kafin ki shiga ciki sai ki kira mai aiki ta tattare wurin nan ko." Yayi gaba ya barta a tsaye. Cikin ƙunar rai Mom ta nufi ɗakin ta ta kwanta, zuciyarta na mata wani irin zafi. Lallai namiji ba ɗan goyo bane, saboda rashin kunya a gabanta yake na niƙar Karima. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a